Littafin Nacacciyar Ƙwaila kashi na 12. Abbas jarumi ne, hariji ne sosai matuƙa yadda ba sa tsammani. Ita dai Ummani a nata ganin ɗin Abbas zai iya sassauta musu akan yadda yake ba su sandan girmansa, amma su suka sa lissafin nan a ransu. Amma shi Abbas dama niyansa shine yaran nan ya kamata yau ɗin nan ya koya musu hankali sosai yadda ba sa tsammani, saboda idan ba hakan ya yi musu ba, ba za su gane cewa su ɗin ƙwailaye ba ne. Shi ya kalla ma jaraban nasu ya yi yawa. Ya za a yi in ba nacacciyar ƙwaila ba a ce wai kamar shi wannan ƙwailayen ɗin su so su ce wai suna so su yi mu'amala da shi wanda suna so ya kwanta da su. Wannan tunanin ya yi a ransa, ya kama Ummani ya ƙara ware mata cinyoyinta sosai. Ita kanta da ta kalla yadda ya ware mata cinyoyinta, sai da ta ji gabanta ya faɗi, ta ji ƙirjinta ya buga. Amma saboda taurin rai irin na wannan ƙwailan ɗin, wani faman ƙara dawo shi take ya ce okay, za ki ga yadda ake yi. Sannan girmansa ya ɗauka ya kaɗa ta sosai yadda ya kamata har ta fara kawowa. Da kamar da zura mata ya ce bari ma tukunna dai na ɗaga miki sha'awan ki tukunna yadda ya kamata. To ina ma'aurata matan aure, ku tsaya ku ji fa yadda salon da zai yi ya ɗaga mata sha'awa yadda ya kamata. Kuma in kuka je kuma wa mazajen ku haka, ko kuma kai ka ma matanka haka, saboda wannan abun da muke yi ɗin muna yin shi ne akan matan aure da kuma mijin aure, kawai dai ma'aurata. Ko kuma 'yan mata ku yi haƙuri sai lokacin ku ya zo. In kuma za ku ɗauki training ne kafin time ɗin ku zo to shi kenan ba matsala, amma don Allah na bi kada a kauce hanya. Wannan kenan. Abbas da ya kama Ummani ya sa bakinsa a cikin nata, yana tsotson bakinta, yana tsotson leɓɓan bakinta, ita ma tana faman tsotson nasa. A haka ya sa hannunsa mai tarin albarka ya zo da hannunsa kan ƙugunta, wato ɗan shape ɗinta kenan. Nan ma wani shafawa yake yana faman shashafa mata ƙugu. Daga bisani ya dawo da hannunsa kan ɗuwawuwanta nan wanda suke shafe. Nan ma ya cigaba da faman shafa ɗuwawunta yana shashafawa. Sai da ya shashafa sosai daga bisani ya ɗauko hannunsa mai tarin albarka ya fara goga mata akan maranta. Maranta yake shafawa yake goga mata hannunsa akan maranta. Ya goga sosai tun daga lokacin ɗin ta ji sha'awanta ya ƙara ninkuwa sosai ba kamar da ba. Ya ɗan ja mata gashin gabanta. Ah, kai Abbas. Abin da kenan ta faɗa. Shi kuma ya ci gaba da yi mata abubuwan da yake so ya yi mata, shafa su ya dinga yi. Daga bisani ya ɗauko bakinsa mai tarin albarka ya ɗan kai kan cibiyanta. Ah, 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 ya. Nan ma tana fama wani cije-cije, wani lambe-lambe, wani sambe-sambe saboda sha'awanta gaba ɗaya ya tashi, ya ƙudunzuma, ya hargitse. Sannan ya kawo bakinsa kan ƙasanta yana lashe mata ƙasanta, yana lashe mata, wato kan ɗan dabinonta kenan yake lashewa. Lashe mata yake sosai, sai da ya lashe sosai. Ya tanɗe ya suɗe, wani ruwa ne yake zubowa. Ruwan ma bin shi da bakinsa ya zuƙe ruwan ɗin sosai. Daga bisani fa ya kama cinyoyinta nan ya shafa, ya shafa, ya shafa nan, ya shafa nan. Ai gaba ɗaya ina yarinya kawai ji ta yi kawai sha'awanta fa sai ƙara ninkuwa yake, sai ƙara ninkuwa yake. A lokacin fa idan dai Abbas bai shige ta ba to akwai damuwa, saboda komai zai iya faruwa idan har bata ji sandan girmansa a ƙasan ɗan dabinonta ba. Haka take jin sha'awan kawai ina ai kawai ya shige ta, kawai ya shige ta, in ba shiganta ya yi ba ita wallahi ba za ta ji abu da take ji ba, sannan ba za ta ji daɗi a rayuwanta ba. Da ya fahimci hakan so take yi ya shige ta ya zura mata sandan girmansa yadda take da buƙata, sai ya ƙi, sai ya ɗaga ta. Ai kawai hawaye ya gani tana faman kuka.
Daman wasa yake mata. Ya yi sauri ya koma saboda kar ta dame sa. Ita kuma Umma Jiniyo tana gefe tana ganin ikon Allah, tana ganin yadda ake ta faman romantic ɗin ƙawarta sosai. Daga bisani ya runkufo ya ɗago ta, ya tsere ta a tsaye, ya ce a tsaye ma zan fara. Ɗaukan sandan girmansa ya yi, ya zura mata a ƙasanta a hankali a hankali yake zura mata saboda ƙasantan ƙarami ne, kawai naci ne irin na yaran nan. Haka ko aka yi, ya zura mata shi a hankali ya shiga. Ah, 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 abin da Ummani ta fara faɗa kenan, amma ina, shi kuwa Abbas ko kula ta bai yi ba, saboda shi damuwarsa kawai ya fasa mata ƙasanta. In ba fasa mata ƙasanta ya yi ba, ba ta kiyaye shi ba, saboda ya kalla gaba ɗaya kanta rawa yake. Hakan ko aka yi, sandan girmansa bai shige gaba ɗaya ba, amma haka ya shigar da shi da ƙarfin tsiya ya shigar, kuma sai da ya mule sosai. Ƙasanta da ƙasan shi yana manne da na juna. Abin da take faɗa kenan, kuma shi ɗin ma abin da yake faɗa kenan, saboda so yake ya yi mata abin da yake da buƙata sosai yadda ya kamata. Haka ya ci gaba da faman, haka ya ci gaba da faman kara mata wutsiyan shi sosai, sai da ya shige ta sosai, ya shiga maishi yadda ya kamata. Daga bisani ya fara sassauta mata, nan ma da ya kalla kaman bai shige ta sosai yadda take so ba, haka shi ma ya ci gaba da faman kara mata, yana kara mata, gwatso yake mata sosai, gwatso iya gwatso yake mata. Gaskiya ya mata gwatso yadda ya kamata, saboda ya yi mata abubuwan da shi kansa ma bai san zai mata ba. Amma duba da ya ga yadda take fama manne masa ne, saboda in ba hakan ya mata ba, ba za ta gane cewa ita da shi akwai bambanci ba, ba ta gane cewa ita ƙwaila ba ce. Amma duk da haka, saboda jaraban yarinyar nan da nacinta da naci irin na wannan ƙwailan ɗin, bata yi saranda ba, sannan bata ba da kai bori ya hau ba, sannan bata kiyaye sa ba. Haka ta fama, haka ta ci gaba da fama ƙara jawo sa. Ya ce okay, ƙara rinkufowa ya yi ƙasa, ya ci gaba da kara mata gwatso kawai, gwatso gwatso. A hakan ma da ya ga ba za ta sassauta masa ba, ya dawo da ita, ya kwantar da ita, nan ma ƙara hawa kanta ya manna mata sandan girmansa, nan ma ya kara mata gwatso yake mata kawai, gwatso iya gwatso, gwatso iya gwatso yake mata sosai yadda yake so. Haka ya ci gaba da faman kara mata gwatso. Ya yi mata gwatso yadda ba ta tsammani. Daga bisani tausayinsa ya shigo ransa, ya fara sassauta mata irin wutsiyan da yake kara mata. Sannan ya fara da ƙoƙarin sassauta mata, ya ce to yanzu ya? Ta ce gaskiya yanzu kam wallahi na je geji, wallahi wannan ai sai ka min illa. Ya ce okay, to shikenan, yanzu saura ƙawanki. Umma Nijeriyo ta ce ai gaba ɗaya jikina ma ni ya mutu yadda na kalla kama ma ƙawata ɗin nan. Anya zan iya jura kuwa? Anya zan iya ɗaukan ka kuwa? Ya ce to yanzu kan ai sai an gwada tukunna a san na ƙwarai. Kar ma ya tsaya ɓata wa kanshi lokaci, kawai abubuwan da ya yi mata wanda sha'awanta zai tashi ba wani da yawa ya mata ba. Kawai daga bisani kawai ya ɗan sa mata hannun shi a ƙasanta, ya ɗan jajjagula mata kan ɗan dabinonta, ya tsotsa, ya ɗan lasa, nan kawai ya kalla sha'awanta ya motsa. Ya ce to bari in ƙarisa kawai. Sandan girmansa kawai ya ɗauka ya sa mata a ƙasanta, ya zura mata shi. Ah, ah. Abin da take faɗa kenan, shi kuma gwatso yake mata, gwatso iya gwatso yake mata. Ya yi mata gwatso sosai Ya yi mata wannan, ta yi salo, ta yi goho ya mata, ta yi kwanciyar magirbi. Dama shi yake da so ta yi masa kwanciyar magirbin, ta masa kuwa ai zura mata da ya yi. Ba ƙaramin shiga sandan girmansa ya yi sosai ba, saboda masana ƙasan mace sun ce idan mace ta yi goho, in aka zura mata sandan girma ya fi shigewa sosai yadda ya kamata. Hakan kuma aka yi, ya shiga sosai. Ah, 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 wuyana. Haka ya dinga kara mata sandan girmansa sosai. Gaskiya ta sha wutsiya sosai yadda ya kamata. Daga bisani ya ce to yanzu ya? Ta ce wallahi gaskiya ya isa haka, don Allah ka ɗaga ni. Wallahi ka ɗaga ni, in ba haka ba akwai matsala, don Allah ka ɗaga ni. Ah, ah, don Allah ka ɗaga ni. Ya ce to na ji, zan ɗaga ki. Amma ke ma kin san ba yanzu ba saboda ban jima a kanki ba. Ke ma kin san ya kamata na samu minti 30 nan gaba ai. Ta ce haba Abbas, ai kafin nan ai ka halaka ni ai. Ya ce kin halake baki halake ba, kina nan da ranki da lafiyanki. Kawai dai ƙasan ki ne zai ɗauki ɗumi amma ba abin da zai faru. Ta ɗauka haka ne da gaske ba abin da zai faru ɗin, ta ƙara sake masa jiki. Ita kuma Umma tana gefe tana ta faman mai da numfashi saboda ba ƙaramin caccaka, ba ƙaramin wutsiya, ba ƙaramin sandan girma Abbas ya zura ma Umma ne ba. Shi yasa take gefe bakinta ya kullu, ta kasa cewa komai. Kawai damuwarta shine kawai yayi ya gama da ƙawarta nan su tafi, nan ma sai sun huta saboda ba su iya tafiya a lokacin yanzu ba gaskiya, saboda ƙasanta zafi yake yi. Ita ma kuma Jiniyo ƙasan nata zafi yake mata, amma ina ya za ta yi, ba yadda ta iya. Haka ta haƙura ta wallafa ma Allah komai, saboda in ba ta haƙura ma ya ta iya. Ƙarshe ya ce zai ƙara mata. A haka kuwa ya ci gaba da faman sussukan, ya fara faman karawa, sokawa, zurawa Jiniyo sandan girmansa sai da ya yi mai isarsa. Daga bisani ya fara sassauta mata abin da yake mata. Ya ce Umma ni yanzu idan muka rabu kuma sai yaushe? Ta ce nan da kwana 2 dai, don wallahi yanzu ƙasa na zafi yake mini. Wallahi baka ji yadda yake min zafi ba ne. Ka bari nan da kwana 2 na ɗan yi jinya na ɗan dawo hayyacina, in ya so na neme ka. Ya ce to shikenan, babu komai. Yanzu kenan haka za ku wuce ku bar ni ba tare da kun ɗan ƙara min jin daɗi ba? Suka ce wallahi tallahi a hakan ma ba ƙaramin dauriya muka yi ba. Kai ka san kana da ƙaton sandan girma. Idan mutum ba sabawa ya yi ba wallahi za ka iya halaka shi, za ka iya kashe shi sosai, mutum zai iya mutuwa murus. Ya ce kai ku dai wallahi kun fiye sheri. Su ta ce wallahi ba sheri ba ne, kai baka gani ba ne? Ai wallahi sandan girman kan nan ƙato ne sosai yadda ya kamata. Kai ne kawai ba za ka kalla haka ba, amma wallahi yana da girma sosai. Mutum in ba saba ya yi ba wallahi za ka masa illa. Ya ce to shikenan na bari. Shikenan yanzu sai an jima. Suka ce sai an jima. A haka suka rabu suna ɗaga ma junansu hannu. Wannan kenan. Nan Abbas ya dawo ɗaki ya kwanta ya shiru, ya rasa abin da yake masa daɗi. Har ga Allah bai samu gamsuwa ba, har ga Allah bai gamsu ba, bai samu yadda yake so ba. Amma to ya zai yi? Haka ya haƙura ya ce to bari in zauna dai na ga abin da hali zai yi. Wannan kenan. Washe gari a makaranta, Hassana da Usaina. Hassana tana ce ma Usaina, kin san wani abu ne? Ta ce a'a Usaina sai kin faɗa. Ni fa ina zargin Umma ne da ƙawarta nan suna zuwa wajen Sa Faruk. Allah kuwa? Ta ce wallahi kuwa. To yanzu in muka ce haka yanzu kenan ya za a yi? In ji Usaina kenan. Ta ce wallahi Hassana abin da za a yi kin san mene? Wallahi mu ma mu ƙarisa mu je mu ga abin da yake faruwa. Idan abin da muke zargi shine kawai mu ma ya mana abin da muke da buƙata. In ba haka ba mu tona asiri. In ji Usaina kenan. Hassana ta ce to yanzu kina ga Abin da kike zargin nan shine? Ta ce wallahi shine ma, ba wani nan kawai da mu je ne kawai saboda cikin umarni. Ta ce ina raba ki. Ta ce a'a wallahi ba wani abun nan. To yanzu idan muka ce za mu je, ke kanki gaba ɗayanki nawa kike? Kin ƙure kenan fa shekara 14 ko 13 da wani abu. Kuma ni ɗin ma haka ne saboda ni da ke gaba ɗaya kwana nawa ne? Bai wuce kwana 5 ba fa. Kin ga kenan shekarunmu da ke ɗaya kenan. Amma yanzu mu je wajen wancan ƙaton gardin ɗin ya zo dai ya amfani da mu, ya zo ya ji mana ciwo. Gaskiya ni bana goyon baya. In ji Usaina kenan, in ji Hassana kenan. Ta ce to shikenan idan ba kya so ni kan wallahi zan je. Usaina ta ce to ni bari in wuce tunda ke ba kya so. Haka kuwa aka yi. Hassanan bata je ba. Wannan kenan. Usaina ta zo ta samu Safarun ta ce Safarun barka dai. Ya ce a barka dai Usaina, ya kike? Lafiya lau, ya gida, ya aiki? Lafiya lau. Safarun da Allah in ba damuwa ina so mu je wani gu mana, ina so mu je muyi wani magana ne. Ya ce to lafiya? Ta ce lafiya ƙalau. To maganar ne bara mu yi shi a nan ba sai mun je wani gu. Ta ce eh gaskiya ina buƙatan hakan ne. Ya ce okay to shikenan ba komai. Shiga mota mu tafi ko? Ta ce to. Shiga motan ta yi, ba su zame ko ina ba sai hotel. Suna zuwa haraban hotel ta ce, ya ce a ya na gama a hotel? Ta ce wallahi Safaruk maganar nawan ne tana da matuƙar muhimmanci. Ya ce to ba komai. Ya so ya fahimce ta amma ya ce wa ba wannan ƙwailan ne, mu je kawai. Haka kuma aka yi. Ba su zame ko ina ba sai cikin hotel nan suka shiga. Suna shiga ta zo ta kulle, ta zo ta zauna a bakin gado. Shi ma bakin gadon ya zo ya zauna ya ce to Usaina ina jin ki, me yake faruwa? Ta ce Safaruk wallahi ba wani ɓoye-ɓoye ba wani kwana-kwana, kawai ina da buƙatan ka ne. Buƙata na kamar yaya? Ta ce haba Safaruk ka gane mana, ina da buƙatan namiji a jikina, ina da buƙatan namiji ya ɗan sosa min jikina, ina da buƙatan namiji ya ɗan ƙaiƙaya min ƙasa na. Safaru ya ce ai ke ɗin nan? Ta ce haba Safaru ni ne ƴa? Ka kalle ni fa. Ya ce a'a wallahi ke kan ƙwaila ce. Wai in banda nacacciyar ƙwaila haba dan Allah. Yanzu ke in nace zan yi amfani da ke me zan amfana a jikinki? Ta ce haba Safaru wallahi abubuwan amfana a jikina suna da yawa. Ta ce ni kam fa ka dame da surutu, kawai muyi abun da ya kawo mu. Ƙoƙari ta yi ta fara cire masa wandonsa ta ajiye a gefe, rigansa ma ta cire ta ajiye a gefe. Daga shi sai ɗan kamfai ɗinsa kawai da yake jikinsa. Ita ma cire kayan ta yi ta ajiye a gefe ta ce to Safaru ko kai fa. Shi kuma Safaru har ga Allah bai gama nonuwan da zai taɓa a nan ya ji daɗi ba. Da ya ɗan taɓa nonuwan nata wani tauri ya je ce ikon Allah. Kina ganin dukiyan fulanin kin ɗin ƴan fiyan fiyan, yanzu wannan me zan taɓa me kuma zan bari, sannan ƙasan ki nace zan shiga ai ba zai yiwu ba. Ta ce wallahi Safaru ko ma me zai faru ni na baka dama kawai ka yi abin da ya kamata, ka shige ni ka bani wutsiya, ka bani kayan aiki yadda ya kamata. Ya ce kai ikon Allah sai kallo, yanzu wannan yarinyar ɗin, wannan yarinyar ɗin. Ta ce Safaru kenan. Ya kalle ni yarinya, ai wallahi ka yi abin da nake so kawai. Kama sandan masa ta yi ta fama wa wani zunkuɗa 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 zunkuɗa, ta ɗauki hannunsa ta sa a cikin, ta sa a kan ɗan dabino da ta ce ya ka ji shi? Ah, ɗan lasa mu ji, lasa mu ji, lasa mu ji, lasa mu ji. Shi kuwa fa Safaru tsayawa ya gangan yana ganin ikon Allah. Wai yanzu ƴar wannan yarinyar ne take mashi wannan abun ɗin. To yanzu wannan ya ce ma zai yi amfani da ita, ta yana zai fara? Ya ce to amma ba damuwa tunda tana da naci bari zan gwada in gani ya za ta kaya. Haka shi ma ya ɗago ta ba wani romantic ba komai. Ya ɗauki sandan girmansa ya fara ƙoƙarin shiga ƙasanta, ko rabi bai je ba ta fara ihu. Ah, ah, zai kashe ni, ah, zai kashe ni, ah, zai kashe ni, ah, zai kashe ni. Ya ce a kin ce ba kya ji, a sai dai kina ji. Ta ce haba don Allah Wallahi irin wannan abun ɗin ai za ka min illa. To shikenan, yanzu ya kike so a yi? Gaskiya ni dai ka min a hankali hankali. Ya ce to shikenan, ba damuwa, zan yi miki. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai.